Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna.
Yadda jaruma Maryam Booth ta nuna kokenta game da rashin sata a fina-finan Hausa ko kuma fina-finan masu dogon zango wanda yanzu masana'antar take ƙoƙarin yi. Jaruma Maryam Booth ta bayyana ƙorafinta a sada zumunta inda take ƙorafin cewa yanzu an rage sata a fina-finan Hausa wanda ba ta san menene dalili ba. Sai dai jarumar ta yi tsokaci a kan cewa wataƙila yanzu an daina sata ne sakamakon ɓata suna da tsohon saurayinta ya yi ƙoƙarin yi mata a baya, inda ya yi mata bidiyo kwanakin baya ya saki ya yaɗa don ya ɓata mata suna. Jarumar ta ci gaba da nuna kokenta a kan yadda daraktoci da producers suke nuna rashin jin daɗi a kan sata a cikin fina-finansu. Sai dai Maryam Yahayan ta ce yanzu tana cikin ƙalubale sakamakon rashin mahaifiyarta a raye a duniya. Tana raye ne yanzu da 'yan uwanta kaɗai ba tare da kowa ba a duniyar nan. Ta nuna ɓacin ranta sosai game da yayin rashin kula ta yanzu a masana'antar da majority yanzu daraktocin ba sa yi. Ta ce ita ba ta yi bidiyon nan ne ba don ta tona wa kanta asiri ko kuma ta nuna jin daɗi akan abin da ya faru. Ta ce tsohon saurayin jaruma Maryam Booth ɗin ne, ma'ana da kuka sani da shahararren mawaƙin Hausa na hip hop da yi mata bidiyo na tsiraici, wanda kuka sani da Diesel, da yi mata bidiyon ne ya kuma saki a harkar sadarwa ta social media. Kuma bayan yi mata bidiyon ne Diesel ya je ya ƙara aure, ya je ya aurensa ba tare da yarda da auren ita Maryam Booth ɗin ba. Sai dai Maryam Booth ɗin ta nuna fushinta sakamakon bidiyon da shi Diesel ɗin ya yi mata kuma ya saki a media. Hakan ne ya sa ta buga shi a kotu da ta yi ƙararsa aka yi shari'a. Daga ƙarshe kotu ta kori shari'ar ba tare da ta ɗauki wani hukunci a kan shi Diesel ɗin ba. Sai dai kotun ta ɗauki hukuncin cewa zai biya ta diya sakamakon ɓata mata suna da yi, amma sai dai cewa shi wannan ɓata sunan ba wai diya ce za ta fito ta nuna hakan ba. Da yawa daga cikin mutane ma ba su san abin da kotun ta yanke ba a ƙarshe. Sai dai Maryam ɗin yanzu ta nuna fushinta saboda rashin sata da ba a yi a fina-finan Hausa, inda a nan ta saba samun damar fitowa. Sai dai Maryam ɗin ta yi koke ne saboda yanzu a duba a ga cewa ba ta da mahaifi sannan kuma ba ta da mahaifiya, sai da 'yan uwanta da suke cikin masana'antar ta Kannywood. A nan sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba, sannan kuma rayuwa ta zama darasi akan wasu da suke ciki. Maza ba abin yarda ba ne ba, maza za su yi ƙoƙarin su ɓata miki suna sannan kuma su janye daga jikinki su nuna ma tamkar ba da ke suka rayu ba. Idan wannan shi zuwanka na farko wannan tashar tamu, kamar na alama.